Rasulullah. Labbaika ya El-Zakzaky. Haihata min zilla. Insha Allahu, a wannan rana ta Juma'a wacce muka tsara ko muka bayyanar da wata gagaruman muzahara, almajiran Said Zakzaky na wannan gari da kewaye, daga masallacin Juma'a wacce ta biyo ainihin ta kawo a nan rawul na Ladan Wafa domin kitsewa, tana da ainihin ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, dama muna ta yin nuna goyon bayanmu ga 'yan uwanmu Falastinawa da ake kashewa wata 2 da suka wuce. To kuma kwatsam yau kwana kamar 5 a Kaduna sai zamana cewa a wani gari ana ce mashi Tudun Biri, kuma ainihin wannan hukuma azzalima da take wakiltan Yahudu kuma ta je ta yi kisan kiyashi a 'yan uwa musulmi da suke gudanar da maulidin manzon Allah. To wannan ya sanya ita musdawaja ce wannan ainihin muzahara ɗin. Kuma alhamdulillahi, a bisa taufiki na Allah da samun tagomashi, sai ya zamana ainihin su Malam Yakubu, Allah ya ƙara masu lafiya, sun samu hitowa. Saboda haka yanzu ba da ɓata lokaci ba zan miƙa wannan abin magana gare shi. Fataqaddam masabuqan wa mashkuran bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amma da kwai nauyi malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل بيت الطيبين الطاهرين. صل على محمد وآل محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda Malam Usman ya gabatar cewa ga makasudin wannan fitowa tamu, babu shakka haka nan ne. Kuma ba yau ne aka fara ganin mu a titi ba. In duk lokacin da yanayi ya kama, to mukan fita mu bayyana ko dai farin ciki ko akasi wanda ya shafi al'ummar musulmi, ko ya shafi iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ya shafi ko ma menene da ya taɓa zuciyar al'ummar musulmi, saboda mu ɓangare ne na al'ummar musulmi. Babu shakka abin da yake faruwa a Palestine bai ɓoyi ga kowa ba, cewa Isra'ila tare da goyon bayan Amerika, kamar yadda ne bayani a cikin karatuka na, Amerika ce Isra'ila, Isra'ila ce Amerika, saboda haka su abu guda ne. To irin wannan farmaki da suke kai wa 'yan uwanmu musulmi a Gaza, wanda suke ƙoƙarin su share su a doron ƙasa baki ɗaya, duniya ta zura ido tana kallo. To mu irin gudunmuwa da za mu iya bayarwa kenan. Da muna da abin da ya fi abin da muke yi, da shi za mu yi. Amma tun da ba mu da abin da muke iya yi, Allah ya gani wannan shine gudunmuwarmu. Kuma na fata kuma Allah ya karɓa ya amfani da shi. Ko ba komai mun shiga cikin jerin mutane waɗanda suke nuna rashin gamsuwarsu da kisan gilla ga ɗan adam. Ko da ma mu ba musulmi ba ne misali, ko da ma a ce haka nan muke kamar sauran mutane wanda ba musulmi ba, to ai mu mutane ne, 'yan adam ne, su kuma wanda ake kashewa 'yan adam ne. To akwai kuma humanity, akwai abin da ke ce ma humanity, 'yan adam taka. Saboda haka in an kashe ɗan adam, kai ma za ka ji cewa an taɓa ka. Wannan shine dalili. Haka kuma mun ga wannan ma ya faru ƙarara ƙasashen da ba na musulmin ba, har a White House a ƙofar gidan Biden an yi irin wannan muzaharan, har a Faransa, duk da sun kafa doka. Faransa ta kafa doka, Jamus ta kafa doka akan cewa ba su yadda a yi muzahara ko zanga-zangar nuna goyon baya ga Falastini ba, amma sai da aka yi. An yi a Ingila, an yi a Faransa, an yi a Jamus, ana nan ma ana ta yi, duk da ko dokokin da suka kafa, tare da cewa demokuraɗiyya suke, kowa na da ikon ya fito ya bayyana ra'ayinsa na jin daɗi ko akasi. Amma haka suka yi ƙarfin halin karya wannan ƙa'ida ta demokuraɗiyya wadda suka hana mutane su fito su bayyana ra'ayinsu. To, ala ayyi halin, wannan muzaharar goyon bayan Falastinu ba ita ce ta farko ba da muke yi. Sama da shekara kusan 35 zuwa 40 muna muzaharan Ƙudus. Duk ranar Juma'an ƙarshe na watan azumi, to mukan fita ɗango almajiran malam a ko'ina faɗin ƙasar nan da sauran sassan makwabta.
Domin nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Waɗansu mutane da la'alla ba su sani ba, bari mu ba su uzurin rashin sani, ko kuma waɗanda aka yi ma farfaganda aka wanke masu kwakwale, ko kuma waɗanda suka ƙi su sani da gangan bayan sun sani, suke cewa me ya haɗa mu da Falasɗinawa, ai mu baƙaƙe ne, su kuma Larabawa ne, kuma mu muna Najeriya ne, su kuma suna Gabas ta Tsakiya ne. Suna tuna ce to ko ba komai abubuwa sun haɗa mu. Na farko imani, su musulmi ne, mu musulmi ne. Sannan 'yan adamtaka ta haɗa mu, su mutane ne, mu mutane ne. Sannan kuma faɗa da zalunci wajibi ne akan duk mai rayayyar zuciya. Wanda zuciyarsa ta mutu ne za a zalunce shi yana ji yana gani. Allah ta'ala cewa ibn nan wallazina yantasiru, su wane ne yantasirun? Su ne waɗanda in an zalunce suke ramawa, waɗanda in an zalunce suke mai da martani. Allah ta'ala yana magana a cikin suratul Shu'ara dangane da abin alladhina amanu wa amilus wantasaru min ba'd ma zulimu. An sun nemi ɗaukar fansa ko kuma sun nemi ramawa bayan an zalunce su. Allah ta'ala ce masu imani kawai ke wannan. Marasa imani da zuciyarsu ta mutu, to sai su ce sun bar wa Allah, ko su ce haka Allah ya kaddara, ko kuma ba yadda muka iya, saboda mutuwar zuciya. Ba ce mutu zuciyarka ta mutu ko kuma in tana rayan sai ka yi komai nan take ba. Abin da kake iya yi wanda zai nuna an zalunce ka shi za ka yi. Wannan kuma shine abin da muke yi. Masu matattar zuciya kuma ma suna ganin laifinmu, me ya haɗa mu da 'yan Falasɗinu? Kuma ma ai mu 'yan Shi'a ne, ya haka suke cewa mu 'yan Shi'a ne, me ya haɗa mu da Falasɗina? Su kuma sunna ne, ahlus sunna ne. Ahlus sunna muna da ahlus sunna da Shi'a da komawa zaka ce suna ƙarƙashin rumfa ɗaya, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To akan wannan ƙarƙashin wannan rumfan muke taimaka musu, ba tare da la'akari da menene mazhabar su ba, ko ɗariƙar su, ko jinsin su, ko wurin zaman su. A ƙarƙashin la ilaha illallah muke wannan. Wannan kuma shine abin da ya kamata duk musulmi mai ganewa yayi, shine abin da ya kamata. Sannan kuma yadda muke ganin abubuwa a duniya, to wannan farmaki da ake kaiwa ya haɗa kan al'umman musulmi da yawa, ya haɗa al'ummi. Sannan ya bayyanar ƙarara cewa duniya ta kasu gida uku. Akwai rundunar muminai da suka yi imani da Allah da manzon Allah, ba su yarda da zalunci ba, suna mara mai 'yan Falastinu baya. Akwai rundunar kafirai wanda suke ganin abin da ake ba daidai ba ne, laifi ne, ƙarƙashin jagorancin Amerika. Akwai rundunar munafukai wanda su kuma ƙarƙashin jagorancin wata ƙasa ta mai suna ƙasar musulmi take jagorantar rundunar munafukai. Saboda ka duniya ta kasu gida uku: rundunar muminai, rundunar kafirai, rundunar munafukai. Yaƙin Gaza ya tona asiri. To amma tafiya tafiya ma za a koma kashi biyu, rundunar muminai da rundunar kafirai. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru la in ukhrijtum lanakhrujanna wa la in qutilu lansurannakum. Baka ga wayannan da suke cewa sun yi imani da Allah da manzo ba, suna ce ma ƴan uwansu kafirai in an yaƙe ku ko aka kore ku za mu taimaka muku. Suwa muka ga suna taimakon Yahudu? Musulmin da suke taimakon Yahudu su wane ne? Allah ya ce ƴan uwansu kafirai suke taimakawa. Ko sun so ko sun ki, ko da kalma, ko wani zai buɗe baki ya faɗi kalma ya ce ai abin da ake yi ba daidai ba ne, Isra'ila ke da gaskiya, 'yan Falasɗinu suna da sun yi kuskure, munafiki ne, yana wacce runduna, wacce rundunar yake ciki. Haka kuma abin da Malam Usman ya magana cewa wannan muzahara ce mai harshe biyu, abin da ya faru a Kaduna kwana 5 da suka wuce, Tudun Biri, muna inkarin wannan abu, muna musantawa, muna tir da Allah wadai da shi. Muna roƙon rahama ga rayukan waɗanda muka rasa, muna roƙon waraka ga waɗanda suka ji raunuka, muna roƙon sabon arziki ga wanda suka rasa wani abunsu, muna ba da haƙuri ga jajantawa ga wanda suka rasa 'yan uwansu da danginsu. Muna fata kuma Allah kada ya maimaita mana irin wannan. Amma dai ganganci ne, ba kuskure ba ne. Wanda ya ɗauka kuskure ne bai san inda yake ba, bai san abin da yake ba. Saboda ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba, ba ma shine na ƙarshe ba. Duk da cewa ba ma fata ya sake maimaituwa, amma ba shine na ƙarshe ba, ba shine na ƙarshe ba. Na'am, akwai waɗansu waɗanda saboda ƙiyayya ga al'amarin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun murje idanunsu, suna ganin abin an yi daidai. Kai, waɗannan ma ba mutuwan shahada suka yi ba. Masu irin wannan ra'ayi in sun yi ƙarfin bayyanawa, Sun yi ƙarfin halin bayyanawa. Ɗayan biyu ne ko uku: ko dai wanda uwarsa ta yi masa baki, ko wanda ubansa ya tsine masa, ko wanda malaminsa ya la'ance shi, ko wanda ya taɓa wani wali ya yi masa baki. To shi ke faɗin irin wannan magana. Alhamdulillahi, wannan hari duk da dai ba haka muka so ba, ba mu so a yi harin ba, amma Allah ta'ala ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Wannan abu kar ku yi tsammanin sharri ne gare ku, alkhairi ne, ya zama alkhairi. Ya haɗa kan al'umma kashi 80% na al'ummar musulmi. Bakin su ɗaya akan wannan, ko mene ne mazhabarsu da ɗariƙarsu da ƙungiyarsu. Saura kashi 20 ɗin in Allah da su ma za su haɗu. Dama abin da ya hana musulmi su haɗu rashin aikin yi, to ga aikin ya samu.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shi yasa mu ba mu tsani kowane musulmi ba, ba mu tsanar kowane musulmi, muna ganin ɗan uwanmu ne, ganewa ke bai yi ba, saboda mun san wata rana za mu haɗu. To ga wurin ya zo. Yanzu inda dambe muka yi ko zage-zage ko buge-buge sai muka haɗu akan wannan, ba mu ji kunya ba. Yawwa, to shi yasa ba mu faɗa da kowa, sai mu bar kowa daidai da gwargwadon fahimtansa. Wani fahimtansa ƙasa-ƙasa, wani matsakaiciya, wani ta kai ƙololuwa. Wanda ya kai ƙololuwa sai mu ce tare, wanda take tsakiya mu kama hannunsa, wanda bai fahimta ba mu ƙyale shi ya gane. To shine abin da ke faruwa. Sai gashi yanzu bakinmu kusan kashi 80% na al'ummar musulmi da ƙungiyoyinsu daban-daban daban-daban duk sun yi inkarin wannan abu, saboda suna ganin su aka taba, an taba al'ummar musulmi. Ashe ka ga rashin aikin yi ne ya haifar da cece kuce, ni kaza ne, wancan kaza ne, wancan dan kaza ne, ba aikin yi. To aikin ya fara samuwa. Amerika da Isra'ila da wakilansu da ke nan Najeriya masu riƙe da ragaman al'amura a Najeriya, sai mu ce kar ku fasa kashe musulmi, ku kuna buɗe hanyar haɗuwan kan musulmi. Masu ganin cewa an kai mu masu maulidi ne, to akwai fariyiwuwan wata rana a kai wurin wa'azin ƙasa baki ɗaya. Akwai wata rana tana yiwa a kai wurin musabaka alƙur'ani. Akwai yiwuwa fa. Akwai yiwuwan wata rana a kai masallacin juma'a. To kuma sai mu ga ya za kai. Dama an rarraba mu ne gida-gida saboda a ji daɗin murƙushe mu, in an murƙushe wannan, wannan ce ba ruwan shi. Shi yasa aka rarraba mu, wannan ɗan izala, wannan ɗan ɗariƙa, wannan ɗan shi'a, wannan ɗan Tijjaniya, wannan ɗan kadiriya, wannan ɗan alƙur'aniyun, wannan ɗan ba ruwan mu. Duk wanda aka murƙushe sai sauran su tsaya suna kallo. To yanzu ka ga mu an murƙushe mu, an yi mana abin da ko da ke ba mu murƙusu ba, alhamdulillah. An kai mana farmaki a Zaria, an yi mana abin da aka yi mana a 2015, an kashe mana sama da mutane 1000, an halbi malaminmu, an jikkata shi, an jikkata iyalinsa, an kashe 'ya'yansa, an kashe almajiransa, an rusa makarantunsa. Amma dai alhamdulillah ba mu murƙusu ba, muna nan. Kiran bai murƙusu ba, ba kuma za mu murƙusu ba insha Allah.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To yanzu sun dira akan 'yan Tijjaniya wanda muke maulidi tare da su. Sun dira akan 'yan Tijjaniya a Tudun Biri, Kaduna State. Yanzu sun dira akan su, sun masu fata-fata. Sai a ɗauko mace cikin hijabi, kai na lagai-lagai, sai kai ya faɗi a wuce da gangan jiki. Sai a ɗauko namiji takai-takai, sai kafa ta faɗi, sai a ɗauka a bishi da ita. Haka fa ake, abin da ya faru kenan. Da yara ƙanana da jarirai, wallahi tallahi da gangan ne, ba kuskure ba ne. Ba kuma zan yi kafara wannan rantsuwar ba. Gwamnati idan za ta gyara, ta gyara. Ta tuba ga al'ummar musulmi, ta ba su haƙuri, ta kamo mutanen nan ta hukunta su gaban mutane a gani, ta yi mana alƙawarin ba zai ƙara faruwa ba, a biya diyyar duk wanda aka kashe, sannan kuma a biya diyyan wanda duk aka yanke ma hannu ko ƙafa ko aka raunata shi, saboda akwai abin da shari'a ta ce ko yatsa aka cire ma mutum akwai diyyarsa. A biya kowa abin da ya rasa. Kuma a fito fili a nemi afuwan al'ummar musulmi domin an musguna mana, an cuta mana, an sa mana baƙin ciki. Wannan shi kaɗai ne, ba nuna ƙarfi ba. Ba nuna ƙarfi ba. Idan kuka nuna ƙarfi sai ya ƙara bunƙasa abun. Idan kuka nuna ƙarfi wasu ma za su fito su yi, saboda mutane kun kai su iya wuya, shirye suke su mutu ko dan tuwo. Ko dan tuwo. Ran nan ga Malam Sabo nan, wani ya ɗaukai akan babur, wani babban ma'aikaci ne ko? Ya ɗaukai akan babur. Sun zo kan hanya sai wani ya gitta musu. Saura kaɗan Allah ya kiyaye.
Suka fita da kyar, sai mutum ya ce wallahi ni da na san in mun kwafsa mutuwa za ni, da wallahi na yadda mun kwafsa, in mutu kawai in huta. Ya ce to abinda nake tsoro kada ya zama an kwafsa na kare, wahala ta karu ta zama biyu, dama ana cikin wata ga wata. Mutane sun zo iyakar wuya, nan suke nan nan nan, kuma mutane ba haƙuri gare su ba. Mu ne da muke da mahanga da manufa da hadafi da inda muka sa gaba muke shanye wasu abubuwa, saboda mun san ina muka sa gaba, mun kuma san me ya kamata mu yi, saboda mu an addini muke bisa koyarwa addini muke tafiya. Amma mutane da ke rayuwa da ka, to fa lalle ba su da haƙuri. Na ga waɗansu sun fita Zariya je sun yi zanga-zanga akan cewa ba su yarda da kisan da ake ba, kuma suna nan Zariya aka yi abin da aka yi 2015, suna nan aka yi kashe-kashen, ba wanda ya fita. Kai har ma na ji wasu malamai sun fito yanzu suna tir da abin da ya faru a Tudun Biri da sunan wai su malamai ne. Sai ta bayyana gaskiya ba malamai bane, munafukai ne. Domin da aka kashe mu a Zariya cewa suka yi an yi daidai, an kyauta, suka kai ziyara, suka jinjina, suka girma, suka yi bayanai. Sannan yanzu aka kashe masu maulidin da suke ce ma yan bid'a. Duk wanda ya ce maka dan bid'a, abin da yake ce maka kai dan wuta ne. Saboda mene? Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. Dukkan wato ainihin bid'a bata ce, dukkan bata wuta, ma'abucinsa wuta yake. An lura da wannan magana? Saboda haka in ya ce maka dan bid'a, ya ce maka yake dan wuta a fakaice, kai baka sani ba. To kun ce wannan yan bid'a ne, mu kuma dama kun sa mu cikin simfin kafirai, kuma duk muna yin abu guda, muna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya za ka fito yanzu ka yabi wancan kuma ka kushe wannan? Wani irin munafunci ne wannan? Addinin wa kake yi? Munafiki kawai, mai bakar fuska. Allah zai tona asirin ku, sai mabiyanku sun wace, sai mabiyanku sun wace gaban ku, saboda kuna wasa da addini da imaninsu, kuna siyasa da imaninsu. Musulmi da aka san shi falle ɗaya fat, abin da ya faɗa daga zuci har baka haka nan ne, amma mene? Sai ana wasa da hankalin mutane. A Kaduna State, ba a Bauchi ko a Plateau ko a wani wuri ba, a Kaduna State aka kashe yan Shi'a, a Kaduna State aka kashe yan ɗariƙa. Wannan aka ce an yi daidai, wannan aka ce ba a yi daidai ba. Menene wannan? Double stand. Munafunci ake ce ma wannan, munafunci. Ya za kuma da addini siyasa, ku rika ci da imanin mabiyanku. Allah ya sauke muku abin da ya same ku. To muna fata Allah ta'ala ya ba 'yan Falasɗinu nasara, Allah ya girmama ladaddakinsu. Wayannan bayan Allah da aka jikkata mana, muna fata Allah ya ba su lafiya, Allah ya girmama ladan wanda wato ainihin ahalinsu da iyalansu da danginsu. Allah ta'ala kada ya kuma maimaita mana, duk da na ce ba shi ne na ƙarshe ba, za su ƙara, amma dai ba mu fatan su ƙara ɗin, amma za su ƙara, saboda da gangan ne da wani abu da yake cin su a zuciya cewa addinin musulunci ya ƙi mutuwa. Musulmi an sa su cikin talauci, an kama su, an karɓi kuɗin fansa, an tatike su, an kwashe duk miliyoyinsu an kai cikin daji, amma suna nan suna addinin musulunci, suna nan suna cika masallatai, suna nan suna karatun alkur'ani, suna nan makarantun suna bunƙasa. Shi ne ba wani abu ba, wani hikidi ne da wani mummunan abu na. Sannan kuma akwai fatan cewa insha Allahu da maulidi za a samu sauyin juyin juya hali a ƙasar nan.
صلوات على محمد وآل محمد.
To kuma kun sanya ɗan ba da mutum sai ya ci tunanin, to ya za a yi maulidi ya canza al'amarin nan, ya za a yi maulidi, ya za a yi maulidi ya canza ƙasar nan, sauran mutane ba sa yi tare da mu, sauran mutane suna ƙyamar mu. To gashi an fara, saura su dira akan wasu yan wasu abin kuma ka gani ko bai shafe ka ba, ƙarshe kuma ya zawo ya ƙare kanka. To sai muga kuma ba za ka ce komai ba. Saboda haka maulidi insha Allah da shi al'ummar nan za ta yi amfani ta kawo sauyi na addini a ƙasar nan. Yanzu gashi har sarakuna, manyan sarakuna a yankunan nan sun fara shiga maulidi, wanda da ba sa yi, amma yanzu sun fara yi, su ado, su yi jahi sosai, a yi hawa saboda nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma maulidin ya jage za tun da Rabiul Awwal har Jimadal Ula har Jimadal Akhira, har ma ana son zai kai Rajab ko Sha'aban, ana nuna soyayya ga annabi. Yaushe ake gama soyayya ga annabi? Kar ka ce mani sai cikin Rabiul Awwal kawai. Gaya mani wace mudda ce Allah ya kiyasta na son annabi da nuna farin ciki da haihuwarsa. Saboda haka mu kullum ranar maulidi, kullu yawmin yawmul maulid, kullum mu ranar maulidi ne.
Sai duk muka so za mu taru mu so nuna soyayya mu ga Annabi, kuma baka isa ka raba mu da shi ba. Almar'u ma'a man ahabba. Mutum na tare da wanda yake so. Muna son Annabi, saboda haka muna tare da shi. In kuma kana ganin mu 'yan wuta ne, da wanda aka kashe a wannan tafarkin duk 'yan wuta ne, kai muna tambaya ka, in ka mutu ina zaka? Gaya mana, ba mu amsa, ina zaka? Mai taurin kai, ma'aikacin Yahudawa, yaron shaidan. Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa, to kamun a tattara wayannan placards din, abinda na manta ban faɗa ba shine wanda ya faru a nan jihar Katsina, a wani gari Dan Gani, wajen ko ya sunan local government din, Dan Musa ne ko Musawa ne, Musa local government, inda 'yan ta'adda suka kai hari ga masu maulidi. Maimakon ita gwamnati ta yi yunkuri ta kamo waɗannan maharan, ta bi su, ta kamo su, ta hukunta su, sai aka ce kuma yanzu an ba da doka kada a yi maulidi da daddare saboda 'yan ta'adda na kai hari, wai an hana a yi maulidi da daddare. It means wannan yana nufin kenan idan waɗansu suka yi maulidi bisa rashin sani ko bisa wani dalili ko mantuwa ko wani abu, to hukuma na iya zuwa ta ce dan me aka yi, kuma ta ɗauki mataki. Kuma kun san cewa jami'an tsaron Najeriya ba su da abokin gaba sai farar hula. Farar hula kawai suke kashewa, musamman soja, soja kawai. To ya aka yi mutanen da suka zaɓe ku ku kare mutuncinsu da jinanansu da dukiyoyinsu da rayuwarsu, sannan kuma ku hana su 'yancin addininsu, sannan in sun yi addininsu kuma ku farmake su, tare da cewa kun ce demokuraɗiyya kuke, kun yi rantsuwa za ku kare jinane da mutunci, ku ba kowa haƙƙinsa? Kaga wannan ya zama shi ma double stand, ya zama munafunci, shi ma munafunci ne wannan. Ya kamata a raraki wannan 'yan ta'adda, a kamo su, a hukunta su, sai iyayen yara da wanda aka harba ma 'yan uwa sai su ji sauƙi, su ce to ƙuri'ar mu ta yi aiki. Amma ya za ku jefa ƙuri'a ku zaɓi mutane su bar 'yan ta'adda su tsere, sannan ku su farmake ku kuma su hana ku 'yancin ku na addini? Akwai adalci a cikin wannan? Ba adalci a ciki, zalunci ne, kuma dole a canza. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.